Damuwa ta kashi na 45. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mama Fanta ce da abin dariya. To yayi muku kyau ai. Dariya na kuma sanya ina jinjina ƙarfin halin mahaukaciya. Amma Fanta, kin iya ba da labari mai ban dariya. Duk saboda ki huce ne ki natsu ki saurare ni. Oke, ina jin ki. Shekarar su Unkul ɗaya da aure lokacin Anti Nafisa na tsohon cikin Hafiz. Watan haihuwa na dafa kamawa. Sa'ad ya zo gidan ɗaukawar Abba saƙo a ɗakin Unkul saboda baya gani. Bayan ya dawo da kwana 2 sai Unkul nemi wasu kuɗi masu yawa bai gani ba. Ko da ya tambayi Anti Nafisa sai ta ce Sa'ad ya ɗauka. Unkul ya musanta amma ta dage shi ne, sai ya ce a bar zancen. Yana da buƙatar su ne shi yasa ya ɗauka. Ai kam ta daka tsalle ta ce sai an sanar mishi ya dawo da su tunda ba nashi ba ne ba. Unkul ya gargaɗe ta akan ta fita a lamarin tunda bai shafe ta ba. Ashe bata haƙura ba, ta wanke ƙafa ta taka har gidan Abba. Ta samu Sa'ad zai fita, ai kam ta soma kiransa da ɓarawo. Ko da dai ba a san kiran shi da sunan banzan da ta yi masa. Nan dai masa bayani, ta hayyako masa masifarta. Ai kam dama a make yake. Ya zage ramtse ya kwaɗa mata mari kafin jama'a suka ɗauki ya kuma zabga mata mari, wanda ya sanya ta zubewa ƙasa sumammiya. Farkawa ta ganta gadon asibiti har an yi mata CS saboda ta da ciki ta faɗi. Wannan shi dalilin da yasa ba sa ga maciji kuma tana shakkar shi. Sannan shi ma ba ruwan shi da lamarinta, ko gidan bai cika zuwa ba. Sai wa Unkul ya matsa masa ya zo za su yi wata magana ko zai aike shi. Sannan abin ban haushin kuɗi yana ɗakin Unkul, ma'ajiya Sa'ad ya canza mishi saboda tsaro, kuma ya manta bai sanar da Unkul ɗin ba. Ikon Allah, rashin sani ya fi dare duhu. Sannan haka ne Sa'ad yana da fushi tare da saurin hannu. Ya kamata ya duba matsayi na matar yayan shi tare da martabar aure da ke kanta. Matsala na da 'yan ƙwaya kenan, idan sun sha nuna musu kowa sa'a su yake, haka mutunci yana yin balaguro a kwakwalwarsu na wucin gadi. Ta yadda za su shuka rashin mutunci, in ya sake su sai su dawo nadama. Kina nufin duk kamilewar Sa'ad yana shaye-shaye? Eh, amma ba kowa ya sani ba, dan ban jin ko Anti Nafisa ta san lamarin ba. Dan da sai ta goranta mishi. Ni ma faɗan na tsinkayen kullum yana yi mishi wani lokaci mai tsawo. Kuma ina ji mominsa ba ta son harin, dan na ji yana nusar da shi falalan faranta mahaifa, musamman mahaifiya. To Allah ya shirya shi ya gane ba hanya mai bullewa ba ne ba shan kayan maye. Amin dai, amma ko alamu yan maye babu a tare da shi. Ni ma duk in na kalle shi sai mamakin hakan ya kama ni, ta da muryar shi babu alama. Ko dai baki fahimci zancen da suke yi ba ne ba, ba shaye-shaye yake masa faɗa akai ba. Allah shaye-shaye ne saboda ya bar ta'ammali da ababen gusar da hankali na ji Unkule na ambata masa cikin fushi, shi kuma yana cewa zai daina. To Allah ya kyauta ya sa ya daina din. Amin. Bayan mun yi sallar asar, Unkul ya aiko kiran Fanta. Ta so raka ta, na nuna bai dace hakan ba, ta tafi kawai. Bayan ta wuce na kulle a ɗaki ina nazarin shaye-shayen da Sa'ad ke yi. Haka nan lamarin ya tsaya min a raina. Sai ya ɗauko waya na tura masa saƙon haramcin shan kayan maye da illar da take haifarwa zuciya wurin raunin imani da aikata fasadi cikin ciki ko har da zina da sata. Sannan na bayyana masa daɗin da Allah ya zuba wa ta lahira. Ta layin da bai san da shi ba, a nan na tura saƙon. Saƙon na shiga na cire layin na jefa a drawer. Na fito don ɗora girkin dare, amma ina aikin ina nema wa Sa'ad shiriya wurin mai amsa addu'ar bayi ba tare da gajiyawa ba. Oni Dija, ko me ruwana da rayuwar sama oho. Koma gefe ne na jingina da gado. Ina amsa zuciya na a fili. Shi ɗin jinin unkul ne, gashi kuma musulmi ɗan uwana. Uwata, me ke faruwa? Da sauri na kalli bakin ƙofar shigowa kicin ɗin. Na ji kina magana ke kaɗai. Labarin da Fanta ta bani ɗazun ne nake tunawa. Na ambata cikin jan istighfarin ƙaryar da na zabga. Oh, amma sai na ji kamar kin ambaci sunan Alhaji Musin. Kai mama, ni kam ki daina bani kunya. Ja'ira, wato halin ya motsa ko? Murmushi ne tare da mai da hankali wurin aikin da nake yi. Uwata, kin sanar masa da batun ya turo? A'a, shine da ya ce min cikin satin nan abban shi zai zo a gama magana. Masha Allah, kin ga mun fita daga fargaban ɗiban albarkan malam. Mama, ki daina saka lamarin baba a ranki domin ya ce a ce mun saba da shi. Uwata, ba a sabo da masifa, ke dai mu ta addu'a Allah ya ƙara mana juriyar zama da shi. Amin, dan shine shawara mafi inganci mama na. Me zaki dafa wa Alhajin dan ba a kai masa tuwon masara miyar yauƙi ba? Ni ma na yi tunanin haka, shi yasa zan yi masa dafa dukan shinkafa da kayan lambu. Eh, hakan yayi, sai ki da ɗan yawa saboda yaran, dan na san su ma ba tuwon suke so ba. Gara Fanta tuwo mutumin ta ne. To mama, ina aiki muna hira, amma lokaci zuwa lokaci ina kallon ƙofar shigowa. Haka na damu Fanta ta dawo na ji abin da ke faruwa. Har na kammala girkin bata dawo ba, lokacin safe sun dawo. Mama ta yi musu wanka tare da zuba musu abinci. Wasa wasa har aka isha'i babu ɗuriyar Fanta, sai na shiga damuwar rashin dalilin ganin nata. Mama ta jefo mun ta soma jefo mun tambayar abin da ke damuna. Sai na danne komai na ce wa Hafiz su ɗauko jakan makarantar su na duba idan suna da assignment.
Muna zaune a baranda ina nuna Muhibba yadda za ta yi rubutu mai kyau. Ta shigo ta sanar da mama in kulla jiranta a zaure. Ta iso kusa da ni ta shafi kansu Hafiz tare da dafa kafaɗa na. Na kalle ta sai ta sake ni da sauri ta nufi cikin ɗaki tana cewa, "Good night, aminiyata." Fanta ta yi kuka mai yawa. Na ambata cikin raina jin yadda muryar ta ya dishe sosai. Ci gaba da duba yara assignment ne, amma hankali na ya kasu gida uku. Ɗaya yana wurin su mama, ɗaya na wurin Fanta, sannan ɗayan na wurin su Hafiz. A ƙarshe barin Hafiz ne na ƙarasa ya ƙarasa nashi aikin. Muhibba ko na riƙe mata hannu ta kammala rubutun da sauri. Na tura su ɗakin mama, na nufi wurin Fanta. Ko da na shiga tana toilet. Na zauna dakon fitowarta, sai dai ba ta da niyyar fitowa. Na isa bakin bayan na ƙwanƙwasa, ta gyaran murya, na koma na zauna. Nan ma na sami mintoci 10 bata fito ba. Sai kawai na soma mata magana. Ki fito kawai, kukan ya isa haka nan, domin ba zai amfana miki da komai ba sai saka ciwon kai da ƙarin damuwa. Sannan idan baki sanar da ni damuwarki ba, ba za ki sanar mawa? In ko baki ɗauke ni abokin shawara ba ne ba, to na sani. Har na yi shiru ban ji ta motsa ba. Shikenan, bari in kira mama, in ta zo kya fito, tunda ban kai matsayin da nake hange na zarta shi a gare ki ba. Har na kai ƙofar fita na ji motsin cire sakata. Na jiyo daidai nan ta fito, kallon yadda idanunta suka kumbura ne. Ta kife rubda ciki a saman katifan sa Hafiz. Ta saki kuka wanda ke fita cikin dishewar murya. Samun kaina ya da kasa bata baki, illa na tsaya kyam ina kallon hawayen da ke bin saman kumatuna. Jin motsin shigowar mama yasa na fice da sauri, tana gani na na ga ta juya baya. Rungume ta ta baya cikin cewa, "Mama, taho mu je ki rarrashi Fanta, kuka take na kasa rarrashin ta, balle na san abin da ke damunta." Juya mama ta riƙe hannuna muka nufi ɗakin ta zauna da ni kusa da Fanta. Tana luba hannunta ta haɗa da na ba tare da ta furta kalma ba. Tashi zaune Fanta ta buɗe idanun ta kyar saboda yadda suka kumbura. Ta buɗe idanu da kyar saboda yadda suka kumbura suka koma can ciki. Zara hannuna na rungume ta, na fashe da kuka mai sauti. Dafa bayana mama ta cikin cewa, "Uwata, damuwarki damuwar Fanta ce, haka ita ma damuwarta naki ne. Don haka ina roƙon ki kada ki matsa mata da son jin damuwarta. Ni zan sanar da ke zuwa gobe da safe. Yanzu ki rarrashi kanki, sannan ki rarrashi Fanta domin ku samu bacci mai natsuwa." Mama, ba zan iya rantsa ba sai na san damuwar aminiyata. To shikenan, yanzu so rarrashin ta ta samu barci, sai ki zo mu yi magana. To mama. Tana fita na janye jikina a nata, na koma saman stool na zauna na tsira mata idanu. Ina kallon yadda jikinta ke rawa tana wani irin kuka. Ba ƙaramin dauriya ne ba na tsaye da nawa kukan, sannan na dawo na zube saman gwiwoyi na a gaban Fanta. Kafin in furta kallon kalba ta sako da sauri ta kama ni muka zauna gefen katifa. Ta kai bakinta cikin kunne na saboda yadda maganar ta ya daina fitar da zan iya jiyo abin da za ta ambata min din. Ki min karatu Alƙur'ani, insha Allah zan samu barci, sai ki tafi wurin mama, za ki san dukkan amsoshin tambayoyinki. Abin da ta nema na soma rera a cikin Suratul Kahfi. Ai kam ina dab da zuwa ƙarshen Suratul Maryam na je saukan numfashinta tare da ajiyar zuciya irin na wanda ya kuka ya ƙoshi. Sai na kai ƙarshen surar sannan na ja addu'a na shafa a jikina da nata. Na fice tare da janyo ƙofar bayan na rage mata hasken fitila domin ta ji daɗin barci. Ina shigowa ɗakin mama ta ce in tafi na kulle gidan. Bayan na kulle sai na tuno da inda na ga baba jiya a duke, na matsa wurin na ɗaga dutsen da nake zargin an kulle wurin da shi. Cikin rashin tsoro na soma tone ramin da itacen da nake tunanin da shi aka haƙa ramin. Wannan kenan. Ta ɓangaren Asabe da Hinde kuwa, a daddafa Asabe da Hinde suka bari aka samu kwana 11 da rasuwar 'ya'yan nan suka shirya fita cikin dabara bayan sun tambayi baba. Ya amince suka fice kowacce daban, domin yanzu sun shirya yi masa biyayya bakin iyawarsu domin ɗauke masa hankali ga barin sanya musu ido. Sun tsare shawarar nuna masa wa'azin da ya musu ya shige su. Haka mutuwar su Anas ya nutsar da su. Shi yasa da suka tambaye shi har da kuɗin mota ya ba su, saboda sun roƙe shi gafara ya janye cewar da ya cewa za su ciyar da kansu na wata 2. Haka nasiha da ya na ta musu ya taimaka wurin gyara mu'amalar shi da matansa. Sai dai mugun ƙudurin shi akan dukiyar mama ba inda ya je, sai ba sabon shiri da ya ɗauka aniyar yi. Sai dai a wajen gari suka haɗu suka shiga napep sai ƙofar gidan Malam Cindo. Suna shiga gidan suka so mai masa kirari tamkar yadda duk wanda ya zo gidan yake masa. Faɗi suke, sai kai uban ƴan daudu, Cindo kake mai yatsu 12 wanda ba kowa ke rabauta da baiwar ba, sai kai uban shagalallu da yan iska, sai kai uban wanda ya yanki tikitin jahannama. Barkanka da warhaka ya boka mai shirin zama sarkin bokayen Afirka baki ɗaya. Kowa ya ja da kai zai ci ƙasa, haka mai cin ƙasa ya kiyaye ta shuri. Sai kai wanda kaga na kowa amma naka ya gagara ganin duk wani shedanin mutum da aljan. Ku ba su wuri su shigo, daman zuwar yan kan uban nake dako. Shegu matan malam sun ki halin malam, yan wahala marasa rabo. Gani ga mazauninku a gidan wuta.
Samun wuri suka zauna suna miƙa gaisuwa cikin girmamawa. Manyan maza 'yan daudu guda biyar suka yi tsaye saman kansu, yayin da wasu kusan 10 ke kewaye da Boka Cindo. Wasu na masa fifita, wasu na matsa masa ƙafafu, wasu kuma sun sunkuyar da kai a gaban shi tamkar bayi a gaban sarki. Duk ba mai riga a jikinsu sai zani falle ɗaya da suka ɗaura, wanda suna yin motsi mai ƙarfi zai iya ɓallewa su koma tsirara. Haka shi ma Boka Cindo shiga shi iri ɗaya da mabiyan shi, sai dai shi wuyan shi da dantsan shi ya cika da layu da guraye saɓanin nasu da babu komai. Inda ce ta karkace za ta yi magana, ya ɗaga mata hannu, ta ja da baya ta tsuke baki tana ƙiƙƙifta idanu kamar an matse kyankyaso a gora. Na san buƙatun da ke tafe da ku, kuna son ku mallaki mijinku ya zamo sai abin da kuka tsara mishi zai ɗauka ko? Kuna wa burin ganin bayan kishiyar ku ta tsiyace tamkar ɓeran masallaci ta dawo maula wurin ku ko? Kuna son ɗiyarta ta tabbata zaune a gida ba mijin aure. Kuna son samun sa'a kan duk abin da kuke aikatawa, ba wanda zai iya muku maganar ku bari balle wa'azi ya biyo baya. A ƙarshe kun zo da burin samun wani kaso na kuɗi daga cikin jinin 'ya'yanku da na sanya dodona Darzanu ya zuƙe suka sheƙa barzahu ko? Kayi gaskiya mai dodo. Suka ambata bakin su na rawa, idanu na zub da hawaye tuno 'ya'yansu da suka yi. Buƙatar ku ta karɓu, amma bisa sharaɗin da kuka sani. Idan kun amince yanzu zan koma aiki a gaban ku. Za mu yi shawara dai mai dodo. Asabe ta ambata tare da miƙewa tsaye ba tare da ta jira amsar shi ba, ta fice da sauri. Bi bayan yar uwarki, bana buƙatar sake ganin ku. Wawaye da har yanzu suna da sauran imani. Tuba muke ya mai dodo. Yanzu ina batun kasan kuɗin mu? Tunda mutum ɗaya muka yi da kai ka ɗauki mutum biyu. Kai ku saka mai ita ɗakin sirri, duk da tana a bushe ne zan gyara mata zama akan tsaurin idanun nan nata. Na bi ka, na bi dukkan abin da kake so, kai murya kada ka haike min, ka duba darajar da ka samu sanadin mallakan jinin yaran nan. Ku sake ta. Ta zube gaban sa tamkar za ta kai goshinta ƙasa. Dariya ya barke da shi. Mabiyan shi na taya shi zuwa can ya ja tsaki ya ce, kin sani jinin yaran ku wani buƙata na biya da shi wanda ya kai ni matsayi mai girma, amma ba kuɗi ne da shi ba. Don haka kada ki sake min tsaurin ido wurin neman hatimin nasara a gare ni. Idan ba haka ba zan mai da ke jaka abin dakon duwatsu a daji. Tuba nake yi ya shugaban bokayen duniya. Dariya ya sake barkewa da shi, ɗakin har wani motsi yake yi. A kiyaye ya saki busasshiya. A kiyaye ya ke busasshiya a gaban oga ba a yin wargi, domin yanzu zaki koma a bar ɗebe kewar shi na har abada, don ko baki kawo kanki ba zai ziyarci barcinki da kuma hana ki sukuni da tsohon mijinki. Cikin 'yan daudu da ke tsaye saman kanta wani ya ambata cikin murya kamar ana buga duro. A yi haƙuri dai, gautsin baki ne. Tashi ki ɓace min da gani, idan kun yanke hukunci ku dawo ku ga aiki da cikawa. A hanzarce Hinda ta bi ta fice tana aikin share gumi. Suna haɗa idanu da Asabe da ke tsaye dab da ƙofar fita ta kwashe dariya cikin nuno fuskar Hinde da ya gama wankewa da gumi. Hannunta Hinde ta ja suka fice a gidan, ta shiga wani lungu da ke manne a ginin gidan, sannan ta sake ta sake ta ta koro mata labarin bala'in da ya so afka mata cikin raɗa. Hinde, mu kiyaye wannan watsatsen mutum wanda sanin Allah ya yi wa zuwan dare. Mu yi gaba yaya, kada kalamin ke janyo mana wani masifa, domin kin san kunne gare shi kamar na maciji. Suna fitowa wani iska ya turnuƙe gabansu wanda ya haddasa musu ɗaukewar gani na wucin gadi. Sakamakon ƙura da ya cika idanunsu, sautin harbin bindigogi ya musu maraba a cikin kunnuwa duk a lokaci ɗaya. Ku shiga ku ɗauko min shegen bokan. Yau dubanka ya cika masu garkuwa da mutane saman kanka. Ku haɗa da duk wanda kuka ci karo da su, amma kada ku ɗauko min tiƙa-tiƙan banzan nan masu kama da mata. Ƙanƙame jikin suka yi, fitsari na bin ƙafafun saboda razana da jin kalmar masu garkuwa da mutane. Ga wasu can, ku jefa min su a mota. Jin kalmar a ɗauko su suka falla da gudu. Aman harbi ya biyo bayan sai suka ƙara gigicewa, abin da ya haddasa rabuwar su, kowa ya bi hanyar shi daban. A bakin hanya suka haɗe, Asabe ta zube saman gwiwowinta ta soma kwara amai ta baki ta hanci. Hinda ta ja baya tana kwasan dariya. Ba ɗigon tausayi cikin hawaye Asabe ta ɗago ta ce, ban taɓa tunanin ke sheɗaniyar gaske bace ba sai yau. Allah ya wadaran halinki Hindi, Allah ya ɗaki daga manki fiye da wanda ya baki dariyan nan. A'a yaya, ki daina aibata na haka tare da janyo min alkaba'i. Kuma dole ne dariya na more har da rawar ɗaga buje na murnar za mu samu ƙaruwa ba da jimawa ba. Yara su samu abin tawai su ma a ƙofar su su yi ƙaura da zuwa ƙofar mai kan kwaɗin can. Munafukar mata mai ladabin yan wuta. Tana wani noƙe kai wai ita nan ta Allah, don kuwa duk ƙarya ce, ta fi kowa iya zaman neman sa'a lungu lungu. Namu ne kawai ya bayyana. Hinde, yanzu maman Kamila kike aibata tare da zabga mata sharri duk tarin haƙurinta da halin mu? Eh, ita fa, saboda ita ce ta yi ta yama ɗiɗi da mu wai mun yi sanadin mutuwar 'ya'yanmu. Ai wallahi ba da ina shakkar shegen mijin nata ba mai.
Wuya tamkar murƙin lema, da sai na yi mata dukan kawo wuƙa. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a.